Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarfe 1 na dare duk kuzarinta ya ƙare, sai juye-juye, tana jin kamar ta mutu. Yadda ta ga rana haka ta ga dare yau, duk ta fita hayyacinta dare ɗaya, sai kusan ƙarfe 4 baccin wahala ya tafi da ita. Ɓangaren Aliya yanzu nasa ta samu rangwamen ɗan takurar da Inna Saude ke yi mani sanadiyyar rashin lafiyar da take fama da ita, domin mura ta mata mugun kamu sosai. Dan ma tana shan magani, karatu kuwa alhamdulillah komai yana tafiya daidai da yardar Allah. Ga shi yanzu abu ya ƙara zo mana da sauƙi. Allah ya albarkaci 'yar buga-bugar da baffana ke yi har ya haɗa shi da abokin shi wanda suka yi makaranta a tare kusan shekara 20 da ɗoriya. Sai ga shi Allah ya sake haɗa su, shi ne Baffa ya zo da shi gida. Bayan sun gaisa cike da farin cikin haɗuwarsu tare da labarin bayan rabuwa, har yake tambayar Baffa wace sana'a yake. Muktar, abin ba a cewa komi domin abubuwa sai dai Allah ya sawwaƙa. A yanzun dai ba wata sana'a da nake yi. Asha, Muhammadu, abu bai yi daɗi ba, Allah ya sawwaƙa mana, amin. Me yasa to baka nemi aiki ba tunda kana da takardunka? Murmushi Baffa ya yi ya ce, wai ka manta ƙasarmu ne kake batun aiki? Sana'a ita ce daidai ga talaka, yadda ka ce ba, yadda abin yake ne ai. Na ji amma ban yadda ba. Dariya dukkanin suka saka suna tuna yarintarsu. Abba Muktar ya dubi Baffa ya ce, yanzu haka ina aiki a babbar ma'aikatar Alhaji Muhammad Ahmad, wato AMA ta shinkafa. Kai, masha Allah, Allah ya ƙara buɗi, amin. Abba Muktar ya ce fuskar shi na nuna jin daɗin addu'ar da babban amininsa ya masa. Ana haka sai ga Aliya ta shigo ɗauke da jug wanda ta sa aka siyo fiyo wata masu sanyi ta sa a ciki. Durƙusawa ta yi ta gaida su Baffa da Abba Muktar. Cikin sakin fuska Abba ya amsa mata bayan ta ajiye masa ne ya ce, na gode. Sannan ya tambayi sunanta ta ce masa Aliya. Mamarmu ce ashe. Ya faɗa cikin raha, murmushi Aliya ta yi. Ta fita tana amsa addu'ar da yake yana cewa Allah ya miki albarka. Cikin jin daɗi ta ce amin. A duniya ba kalmar da Aliya ta fi jin daɗi a faɗa mata irin Allah ya miki albarka ko ya albarkaci rayuwarki. Idan aka ce mata hakan tana tsintar kanta cikin farin ciki da annashuwa. Bayan ta fita Abba ya dubi Baffa ya ce, ashe sunan mama ka saka. Murmushi Baffa ya ce, i, takwara na yi mata, Allah ya raya mana su bisa tafarkin musulunci. Baffa ya ce amin. Yanzu haka SS3 take, masha Allah. Amma za ka bar ta ta ci gaba da karatu ko? Ya faɗa yana fatan hakan. Insha Allahu, domin shi ne burin mamanta kafin ta rasu. Ni ma kuma insha Allahu zan cika wannan burin nata. Ya faɗa cikin alhinin tuna babban rashin da ya yi. Allah ya ji ƙanta da rahama, amin. Salmat ita ma ta shigo ɗauke da lemon gora da Aliya ta sa ta siyo wa baƙon. Bayan ta kai masa ya ringa janta da hira abinka da Suda mai shegen surutu. Sai ta biye mishi tana ta bashi labari sai da Aliya ta kira ta sannan ta fita. Bayan fitar ta Baffa yake gaya masa wannan Salmat kenan, ita ce auta ƙanwar Aliya. Su kaɗai Allah ya bani. A nan Baffa shi ma yake tambayar Abba Muktar ina yaransa, suna can Abuja, ba da su na zo ba. Ka ce ina gaida su, za su ji insha Allah. Ya jima sosai a gidan kafin ya sallama da su Aliya da Inna Saude wacce tun da ya shigo gidan suka gaisa sai washe baki take tana mamakin wai wannan alhajin aminin mijinta ne. Ita fa abin ya mata daɗi sosai. Bayan ya musu sallama ya ba wa Inna Saude 20,000. Aliya da Salmat 10,000, kowannensu 5,000 5,000, suka dinga godiya da addu'a, musamman Inna Saude. Ai kuwa yana fita Inna Saude ta buga tsalle tana cewa, ai ko alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tare da yin guɗa tana ƙara damƙe kuɗin a hannunta kar ya zamana mafarki take ta farka babu su a hannunta an ƙwace. Salmat ma ihun murna ta sa tare da tsalle tana cewa, ye adda Allah mun yi kuɗi. Wayyo ni Salmat 'yar Inna da Baffa daɗi. Barni da raina kar na sheƙa ban shirya ba.
Inna ta cinye kuɗin baki ɗaya. Ta faɗa cikin farin ciki da zolaya, amma Inna Saude bata kula ta ba. Murna kawai Salmat ke yi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Murmushi ne ya subuce mini ina kallon innata da ƙanwata da farin ciki mara iyaka ya wanzu a fuskokinsu. Ihun murna da Salmat ke yi shi ya tabbatar wa Inna Saude da ke tunanin mafarki take ba hakan ba ne, gaskiya ne. Ƙasa na ga Inna Saude ta yi tare da yin sujudin shukur tana cewa, Allah na gode maka, wai ni Saudatu ni ce ke da kuɗi kimanin dubu ɗai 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 har 20,000, kai Allah na gode maka. Bayyana farin cikin Inna Saude ma ɓata lokaci ne, domin fa ta fara ganin alamun cewa burinta na zama Hajiya Saude zai tabbata, ga alamu nan ta fara gani. Sannun ki dai amaryar Baffa, Hajiya Saude. Ɓangaren Baffa kuwa, bayan fitarsu daga gidan suka ƙara yin sallama da juna. Abba Muktar ya ce, insha Allahu duk lokacin da na shigo Sokoto zan dinga biyowa. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Amin. Abba ya ce sannan ya shiga cikin motarsa. Zagayowa gefen taga Baffa ya sanadiyyar kiran da Abba ya masa. Duƙo kai ya yi, Abba ya miƙo masa kuɗi kimanin 70,000. Suman tsaye Baffa ya yi yana kallon kuɗin da ke hannunsa, da ƙyar ya ƙaƙalo miyau a bakinsa da nufin ya ce wani abu, amma kash. Sai Abba ya riga shi da cewa, don Allah in har ka ɗauke ni matsayin ɗan uwa ba aboki ba, kar ka ce ba za ka amsa ba. Rasa abin cewa Baffa ya yi, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, amma don Allah na ce. Haɗiye sauran maganar Baffa ya canza da yin addu'o'i kala-kala tare da fatan alkhairi ga abokinsa. Sannan Abba ya tada motarsa ya wuce yana murmushi. Ya jima tsaye a wurin sannan ya samu damar ɗaga ƙafar shi ya yi cikin gidan. Sallama ya yi amma Aliya ce kawai ta amsa, yayin da Salmat da Inna ba su san ma ya yi ba. Tsayawa yana kallon su, fuskar su kawai ta isa bayyanar da farin cikin da ke cikin zukatansu. Ɗakinsa Baffa ya shiga domin ya san a wannan lokacin ko ya musu magana ba ganewa za su yi ba. Wayarsa ya ɗauka ya lalubo lambar ƙanwarsa da ke aure a nan Sokoto, ringin biyu ta ɗaga tare da cewa, Assalamu alaikum yaya. Wa alaiki salam Karima, ya kuke, ya gida? Lafiya lau muke, gida alhamdulillah, ya su Ummi, wato Aliya kenan, da Salmat? To madalla, su ma duk lafiya lau suke. To ka ce ina gaida su, za su ji insha Allah. Fira suka ɗan taɓa tsakanin yaya da ƙanwarsa, sannan ya ce mata idan ba komai yana son ta zo gidan shi. Da fatan dai lafiya ko yaya? Lafiya lau, sai alkhairi, masha Allah. Bayan zuhur zan shigo insha Allah. Hakan ma ya yi. Kya gaida mai gidan naki. Zai ji insha Allah, sai na shigo. Allah ya kawo ki lafiya. Amin. Sannan ya katse kiran. Layin Dada, wato mahaifiyarsa kenan, ya lalubo, ita ma ya kira ta. Bayan sun gaisa ya gaya mata abin alkhairin da ya same shi. Ta taya shi farin ciki sosai tare da sa masa albarka, sannan ita ma ta ce insha Allahu tana nan zuwa, amma ba yanzun ba, sai sabon wata da zai shigo. Ya ji daɗi sosai domin ta daɗe rabonta da Sokoto. Bayan sun kammala waya da Dada, ya kira Anty Yalwa da ke aure a can Yola ya sanar da ita. Ta yi murna sosai tare da yi wa Abba Muktar addu'a. Inna Saude kuwa farin ciki ya hana ta bi ta kan kuɗinmu. Duk da cewa ta gansu, ko na ce addu'ar Salmat ce ta kammala. Domin Allah Allah take kar Inna ta amshe kuɗin, ta san halinta in dai game da kuɗi ne. Ko abinci Inna Saude kasa ci ta sosai kan farin ciki. Shi dai Baffa kallonta kawai yake. Bayan an kira sallar zuhur ya je masallaci. Ya je masallaci ya mu ma muka tashi domin yin sallah. Bayan mun miƙa wa Baffa kuɗinmu ya adana mana, domin Inna Saude cewa ta yi mu ajiye har zuwa gobe za ta karɓa. Salmat gudun Inna ta karɓe kuɗin ta ƙi ba mu ko sisi ya sa ta ce min Inna ta ce mu kai wa Baffa ya adana mana. Misalin ƙarfe 3 sallamar Mama Karima ta karaɗe gidan, da ɗan sauri na miƙe yayin da Salmat ta fita da gudu na bi ta a baya. Gun Mama Karima muka nufa muka faɗa saman jikinta. Rungume mu tai muna cewa cikin harshen Turanci, mun yi kewarki sosai mama. Ni ma haka yaran albarka. Ramlat sa'ar Salmat ce cikin ɓata rai. Ramlat sa'ar Salmat ta ce cikin ɓata rai, kenan ni ba ku yi kewata ba Adda Aliya? Inda take tsaye gefen mama na matsa na ce, yi haƙuri ƙanwata.
Ta musamman, na yi kewarki mana, ban lura da ke ba ne. Ina can ina ɗokin ganin mamana. Murmushi ta saki yayin da ta saka ihu ta nufi Salmat da maganar da Ramlat ta yi ya ankarar da ita, domin ko bata lura da ita ba. Ihu ita ma ta sa ta yo kanta da gudu suka rungume junansu suna farin ciki. Mama Karima ta ce, "Wai ni kam yaushe ne za ku girma, Salmat? Ji wannan abin da kuke yi kamar ƙananun yara." Murmushi na saki yayin da na ɗago idanuna da niyyar na ce wani abu, na ga mutum yana kallo na. Ƙasa ne da idanuna, ga shi ko hijab ban sanya ba. Kunya duk ta bi ta lulluɓe ni domin wallahi ban lura da mutum a bayan mama ba. Ko yanzu jayewar da Ramlat ta yi ya sa na gan shi. Sake ɗago kaina ne na ga yana amsa gaisuwar da Salmat ke masa, amma idanun shi na kaina. Tsaki na ja ciki-ciki domin na tsani yawan kallo, shi ya sa ma na rage zuwa gidansu. Kau da kaina ne daga gefen shi sannan na ce, "Ya Anwar, ina yini?" Shiru ya bai amsa ba kuma bai daina kallo na ba. Mama ta jiyo ta fuskance shi ta ce, "Baka ji mai sunan Dada na maka magana ba ne?" Kau da kanshi ya daga barin kallo na, ganin shi mama ke kallo. Sannan ya ce, "Ƙyale ta mama, na ji amma ba na buƙata, sai yanzu ta ganni? Sai yanzu ta ganni ne?" Murmushi mama ta yi ta dube ni ta ce, "To kin ji abin da yayan naki ya ce." Allah mama, ban lura da shi ba. To ka ji, ai mata afuwa. Kallo na ya yi sannan ya ce, "Kin ci albarkacin mama." Ko ƙala ban ce masa ba, muka zauna bisa tabarmar da Salmat ta karɓo gun Inna. Yanzun muka ci gaba da fira yayin da nake takure neman hanyar ɗagawa kawai nake domin na saka hijabi. Inna Saude kuwa tana jin sallamar Mama Karima ta miƙe saman dardumar da take. Ta ɗauki kuɗinta sai hankalin ta ɗauki kuɗinta ta hankaɗa ƙatuwar katifarta ta ɓoye su, tana tunanin me ya kawo Mama Karima gidan, domin bata san an ba Baffa kuɗi ba. Ɓoye kuɗin ta yi don wai kar a ce ta ba da wani abu cikinsu. Sam Inna Saude ba sa shiri da Mama Karima tun mamin Aliya na da rai, domin a ganin Mama Karima saboda Inna Saude Baffa ke ƙin kula Anty Halima, wato mahaifiyar Aliya. Tana zaune bisa katifarta wadda ta ɓoye kuɗin Salmat ta shigo tana faɗa mata Mama Karima ta zo. "I na ji, ga ni nan fitowa." Ta faɗa tare da miƙa wa Salmat tabarma ta shimfiɗa kafin ta fito. Mama Karima ce ta dube ni ta ce, "Wai hala innar ku ba ta cikin gidan ne?" "A'a, tana nan mana, ina tunanin ba ta gama sallah ba ne." "Ok, na ɗauka gaida mu ne ba za a zo a yi ba." Taɓe baki Inna Saude da ke fitowa daga ɗaki ta yi sannan ta ce, "Lafiya ake nema na kamar wadda ta ɓata? Ai kam kin ɓata innarmu. Domin tun shigowar mu ba mu gan ki ba, sai da muka kai ga cigiyarki." Cewar Ramlat tana dariya. Salmat ta tafe zancen cikin dariya tana cewa, "Ke dai ƙawas bari. Inna kuɗi ta yi shi yasa kika ga ta ɓata. Tana gudun ta fito daga ɗaki aljani ya santale mata kuɗi." Dariya su mama suka saka har da ya Anwar, duk da cewa ba su fahimci zancen Salmat ba, amma ganin yadda Inna ta hayayyaƙo musu da faɗa kamar ta ci babu ya saka su dariya. Ni dai lokacin da na samu hankalinsu ya ɗauku ga faɗan Inna, na silale zuwa ɗaki na saka hijab ɗina blue iyakarsa gwiwa, sannan na dawo gunsu na zauna. Anwar duk da cewa idanuna na kan diramar su Ramlat da Inna, amma hankalina na gunta. Ina kallon ta sai da ta ɗiba ta ga ba mai kallon ta sannan ta shiga ɗaki. Bayan wasu mintuna ta fito sanye da hijab ɗinta ta zauna. Dama ni tun da ta shiga ɗaki na san cewa da wuya ba shi ne za ta saka ba, domin yadda take takura kanta kamar wanda zai cinye ta ɗanya. Bayan Inna ta gama faɗan nata suka gaisa da Mama Karima, sannan ya Anwar da Ramlat suka gaida ita. Ta amsa gaisuwar ya Anwar, amma ta Ramlat cewa ta yi ba ta so, ta riƙe abinta. Ai ko me Salmat za ta yi in ba dariya ba? Ana cikin haka Baffa na ya shigo gidan, da sallamarsa muka amsa tare da gaida shi, ya samu wuri ya zauna. Suka gaisa da Mama Karima da su ya Anwar. Bayan sun gaisa ne yake faɗa mata dalilin kiranta, inda ya shiga bata labarin abin alkhairin da ya same su. A lokacin da ta ji Baffa na faɗin dalilin da ya sa na ce ki zo. Har zuwa inda yake sanar da ita kuɗin da aka ba ma su Inna Saude. Wani takaici ne ya nasarar lulluɓe Inna, cikin ranta take cewa, yo dama kenan shi ya kira ta? To me yake nufi da sanar da ita kuɗin da muka samu? Yasin ni ko ƙwandala ta ba za ta gani ba bare na ba ta, ehe.
Tana cikin wannan tunanin ne ta ji Baffa na faɗin Muktar ya ba shi kuɗi kimanin 70,000. Cikin zaro idanu ta ce, "Wai, don Allah da gaske 70,000 ya baka, malam?" Ɗago kansa kawai yana kallonta sannan ya ce, "I," a taƙaice, domin shi lamarin Saude kan kuɗi mamaki yake ba shi. Tun ɗazu yana lura da ita yadda ta ɓata ranta saboda kawai ya faɗa wa ƙanwarsa abin da suka samu. Amma dube ta yanzu kamar ba ita ba daga jin maganar kuɗin da ya samu. Ci gaba ya yi da cewa, "Yanzun nan kuma bayan na fito daga masallaci, Muktar ya kira ni yana shaida min cewa ya turo yaro da saƙo wurina, na jira shi yana hanya. Bayan wasu ‘'yan mintoci yaron ya iso muka gaisa sannan ya miƙa min wasu takardu da muƙulli. Ya ce ga shi cewa aka yi ya ba ni. Na ce masa na gode. Bayan ya tafi na duba takardun, a nan na ga cewa takardun shago ne a sabuwar kasuwa, wato Sokoto Central Market. Ya siya da sunana ya mallaka min. Kin ga takardun." Ya faɗa yana nuna mana takardun. Murna kowa ya shiga taya Baffa yayin da Inna Saude da ta yi suman tsaye jin cewa an ba shi kuɗi kimanin 70,000. Ga kuma maganar shago, ba ta san lokacin da ta ce, "Haƙiƙa mafarkina yana gab da tabbata." Ta faɗa cikin ranta. Su mama da ke taya Baffa murna jin maganar Inna ya saka kowa ɗago kai. Suka kalle ta domin maganar a fili ta ba a baɗini ba. Girgiza kai suka yi yayin da kowa ya ci gaba da abin da yake domin duk mutumin da ya kwan ya tashi da Inna Saude sai ya san menene mafarkinta da kuma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.